Atiku Abubakar shine ɗan siyasan da ya fi kowa ƙwarewa a Najeriya a halin yanzu, a cewar jigo a jam'iyyar ADC Dele Momodu. Tsohon sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP na ƙasa Kola Ologbondiyan ya fice daga jam'iyyar PDP. Jama'a, barkanmu da dare, ga takaitattun labaru daga wannan tasha ta Hausa News Today. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta kama wani likita da ake zargi da bada magunguna tare da kula da 'yan bindiga masu garkuwa da mutane da ke sassa daban-daban na jihar Kwara. Hukumar abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta horar da mutane 100 noman kifi na tsawon watanni 12 a jihar Kano. Jigo a jam'iyyar ADC Dele Momodu ya ce tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar shi ne ɗan siyasar da ya fi kowa ƙwarewa a Najeriya a halin yanzu. Tsohon sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP na ƙasa Kola Ologbondiyan ya fice daga jam'iyyar PDP bayan shafe tsawon lokaci. Wani jirgin sojin saman Najeriya ya yi hatsari a kusa da Karambonde da ke cikin ƙaramar hukumar Borgu ta jihar Neja. Wani rahoto ya nuna cewa matuƙan jirgin biyu sun tsira bayan da lamarin ya faru. Takaitattun labarin kenan, kar ku manta ku yi follow, ku like, ku yi sharing, sannan ku bayyana min labarin da ya fi ɗaukan hankalinku a comment section. Mun gode.